Zargin kafa gwamnatin riƙon ƙwarya a Najeriya abin fargaba ne, inji jam'iyyu. Kwamitin tuntuɓa tsakanin jam'iyyun Najeriya ya ce zargin kafa gwamnatin riƙon ƙwarya a ƙasar babban abin tayar da hankali ne da kuma cusa fargaba. Shugaban kwamitin, Injiniya Yabagi Sani, ya ce ba ma mu 'yan siyasa ba kaɗai, duk wanda ke kishin Najeriya, yake da kishin ci gaban Najeriya kuma yake da kishin ci gaban dimokuraɗiyya ta kafu a Najeriya. Idan aka dubi matsayin Najeriya ba wai a Afirka ba kaɗai, a duniya ma gaba ɗaya. Abin da DSS ta fito ta bayyana abu ne mai matuƙar saka fargaba. Injiniya Sani ya mayar da martani kan tabbacin da DSS ta bayar na cewa gaskiya ne raɗe-raɗin da ake na cewa wasu jigajigan 'yan siyasa a Najeriya na kitsa maƙarƙashiyar kafa gwamnatin riƙon ƙwarya don hana rantsar da sabon shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, a matsayin shugaban ƙasa. Ya ce a ganinsa abin da ya janyo kitsa irin wannan maƙarƙashiyar da ake zargi shine rashin gamsuwar da mai yiwuwa wasu daga cikin 'yan siyasar ƙasar ke da ita game da zaɓukan da aka gudanar da shekarar 2023 da aka kammala a baya-bayan nan. Lallai wanda ba su gamsu ba da abin da hukumar zaɓe ta fito da shi, mai yiwuwa daga cikinsu ne aka samu da irin wannan fushi, inji Injiniya Sani. Injiniya Sani ya ce alhakin hukumar DSS ne ta ɗauki mataki kuma ta fito ta yi wa jama'a bayani game da binciken da ta gudanar da kuma abin da ta gano, saboda ta san girman illar irin wannan maƙarƙashiya da ake shiryawa dimokuraɗiyya a Najeriya. A cewarsa irin wannan zargi ko kuma aka samu wani da yunƙurin aikata wannan, to ya kamata a ɗauki mataki a kansa, ba wai a fito a bayyana wa jama'a ba. Idan an gaya wa jama'a, to hakan me zai yi? Ya ce tunda DSS ta yi iƙirarin cewa ta san 'yan siyasar ƙasar da kitsa wannan maƙarƙashiya, to ya kamata ta yi aiki. Idan lokaci da kuma halin faɗa ya yi, sai a sanar da jama'a kuma ta bayyana sunayen mutanen da ke shirya wannan maƙarƙashiyar ga ƙasar. To ta nan ne jama'a za su yarda da wannan lamarin. Amma yanzu idan ba a yi hankali ba, za a iya cewa ma DSS ɗin ne ke da wannan nufin na shirya wannan maƙarƙashiyan. Da aka tambaye shin ko yana da masaniya kan wannan maƙarƙashiyar da ake shiryawa Najeriya wanda DSS ta fito ta yi bayani, ya bayyana cewa a'a, wannan ai kamar ana so a shafa wa 'yan siyasar Najeriya kashin kaji ne. Ya ce idan gaskiya ne, a fito a bayyana wa 'yan Najeriya su wane ne ke shirya wannan maƙarƙashiyan kuma ga abin da suka yi. Shi sa na ce ba mu yarda da wannan ba, su fito su bayyana wa jama'a cewa ga wayanda ake zargi da wannan lamarin. Tun a ranar Laraba ne da hukumar jami'an tsaron farin kaya ta Najeriya tabbatar da raɗe-raɗin da ake yi na kan cewa wasu 'yan siyasa na shirin maƙarƙashiya kan ƙalubalantar sakamakon zaɓen da aka yi a Najeriya. Wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar DSS Peter Afunanya ya sanya wa hannu ya bayyana cewa da wani yunƙuri na jingine tsarin mulki a Najeriya da kuma yin zagon ƙasa ga mulkin farar hula da kuma dimokuraɗiyya a Najeriya da kuma tayar da ruɗani. Sanarwar ta ƙara cewa masu kitsa wannan lamarin sun tattauna kan hanyoyi da dama wanda za su bi wajen aiwatar da wannan hanyar, ko ta hanyar tayar da zanga-zanga mai zafi a faɗin ƙasar baki ɗaya, ko kuma dai zuwa kotu domin kotun ta dakatar da rantsuwar da za a yi wa sabuwar gwamnati. Shin menene ma'anar gwamnatin riƙon ƙwarya? Gwamnatin riƙon ƙwarya yana nufin gwamnatin wucin gadi ko kuma dai gwamnatin da aka kafa na wani ɗan lokaci. Wasu kuma kan kira ta da gwamnatin miƙa mulki. Ana kafa gwamnatin riƙon ƙwarya ne domin yin aiki kafin samar da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa ko kuma dai zaɓaɓɓiyar gwamnati mai zuwa. A mafi yawan lokuta babban aikinta shine tsara harkokin siyasa da kuma yadda za a yi zaɓe domin samar da sabuwar gwamnati. Manyan masu riƙe da lamuran ƙasa ne ke zaɓen wanda za su jagoranci wannan gwamnati. Mafi yawan lokuta lokacin da aka kawo ƙarshen wani yaƙin basasa. Haka kuma ana kafa irin wannan gwamnati a duk lokacin da aka soke sakamakon zaɓe a ƙasar da take bin tafarkin dimokuraɗiyya bayan cikar wa'adin gwamnati mai ci. A Najeriya an kafa gwamnatin riƙon ƙwarya ta ƙarshe shekaru 30 da suka gabata a shekarar 1993, lokacin da gwamnatin Janar Ibrahim Babangida ta soke sakamakon zaɓen da aka gudanar wanda ake wa laƙabi da June 12.